Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kura da Fatar Akuya. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kan dole ba don ta so ba ta juya don ta karɓi kayan ta saka. Ganin babu fuskar wargi, jarababbe kawai. Na ga wanda ya isa ya tursasa ni na ji. Ta furta tana wurga mishi harara a fakaice wanda har ya shige sashinsa. Kayan sun yi matuƙar yi mata kyau tare da amsar fatar jikinta. Duk da cewar ita bata ga hakan ba, sai cika take tana batsewa akan an yi mata dole. Fakar idanunsa ta yi ta zabga mishi harara tana turo bakinta wanda kamar zai taɓo gini. Mugu azzalumi jarababbe kawai. Ta ce tare da jan tsaki mai ƙarfi, sai kuma tsananin baƙin ciki ya ƙara rufe ta. Mom, duk ke kika ja mini wannan bala'in, don da kin dawo babu wanda ya isa ya biyo ni ya doke ni. Ta ce tana jin tsanarta na ƙara shigarta mai tsanani. Ganin yana ƙoƙarin ciro belt ɗinsa ya sa ta ruga da gudu hanyar fita da sauri har tana buge kanta da gate wanda ta ji zafi sosai. A Islamiyyar ma ba wani mai da hankali ta yi ba, abin da aka hana ta shi ta ci gaba, wato danna waya. Don har aka gama karatun aka tashi ba ta motsa ba, ko da bakinta da niyyar yin karatu ba. A hanya sun taso za su dawo gida Nalin ta kama hannunta tana dariya, ganin yadda take shan kunu. Haba 'yar gidan Hajiya Baba, ki saki ranki mana, ko laifin ya shafe ni. A maimakon ta saki fuskar kamar yadda ta buƙata, sai ta ƙara ɗaurewa tana faɗin, "Please anty, mu je gida na tafi ɗakinki. A can zan yi bacci, jiya ban yi bacci ba. Ina kallon fim ɗin nan da na tura miki, kuma na san ba za ta bar ni ba. Ganin magariba za ta ce sai na yi sallah, kawai zan bari in na tashi cikin dare na haɗa." Hmm. Ta ce cikin ranta ba tare da ta san me za ta faɗi ba, domin lamarinta ya girmi tunaninta. Ƙara gaskata maganar Ammi ta da akan tarbiyyarta, kina da ƙoƙari. Kin ga wannan da kika tura mini? Ban kalli ko episode 3 ba. Cikin mamaki take kallon ta, lallai ba kallon zaki ba. Dan ni a kwana 2 ai na gama kallon shi. In za ki haɗa kanki da ni Janna, ke da rayuwarki gabaki ɗaya ne sai dai ki ci ki kwanta. Sai ta yi dariya jin abin da ta ce tana gyara zaman wuyan hijabin da take jin ya shaƙe ta. To waye baya son hutu, Anty Nalin? Girgiza kanta ya alamun babu tana ƙoƙarin buɗe ƙofar gate ɗin gidan don su shiga. Yau I'm full of excitement, kin san an kai kuɗin sadakin yaya. Ta ce lokacin da suka shiga cikin gidan. Ni kuwa I'm neither happy nor sadness. Wa kenan aka kai kuɗin aurensa? Ta tambaya cikin rashin kula.
Duka ta kai mata tana dariya. Ba na son iskanci, wane yayan muke da shi a gidan nan? Kuma jibi Ummu Kulsum za ta dawo. Don Allah? Ta tambaya yayin da fara'arta ya ƙaru. Ai ko zan ji daɗi sosai. Na yi murnar jin hakan. Sai ta canza maganar zuwa na aurensa. Ai gara ya yi auren ku huta. Ni dai ina gama secondary na samu admission na huta. Allah kin yi wa ya Ajmal mummunar fahimta, amma sam ba shi da matsala. Kawai dai baya son rashin kunya ne. Haka ma za ki ce, Anty Nalin? For God's sake, me na yi masa ya kama ni ya ringa duka kamar ya samu jaka? Amma kike faɗin haka? Anyway, dama haka danginku suke, komai babu wanda ya iya sai ku. Ku yi ta criticizing mutane bayan ku ne on the wrong path. The same with mom, always criticizing dad. Dariya ta yi tare da kama hannunta, sai kuma ta ɗaura fuska ta ce, mu canza magana kafin ki sa zuciyata ta hau akan abin da kike faɗi. Eh mana, ai gara hakan saboda ni ce a kan gaskiya, cewar Janna. Maimakon ta tafi ɗakin Nalin kamar yadda ta yi shawara, amma sai ta fasa ta wuce sashen Hajiya Baba. Ta sanya key a ɗakin tare da kunna waƙa ta ƙure ƙarar, yadda ko ta dame ta da bugun ƙofar ba za ta ji ba. Washegari da asuba bayan Ajmal sun dawo daga masallaci, yana shiga ɗakin shi ya zauna azkar ya yi. Sannan ya ɗauko Alƙur'ani yana karanta Suratul Tauba cikin muryar shi mai daɗi da fitar da ƙira'a. Yaran gidan suka yi sallama suka shigo, a tsanake ya karanta musu karatu sannan suka fice. Tun da Nalin ta shigo take addu'a a cikin ranta da Allah ya sa kar ya tambayi Janna.
Wanda cikin sa'a bai tambaye ta ba har suka kammala karatun. Aƙalla sai da suka yi kwana 2 suna karatun, amma ko da wasa ba ta taɓa maganar ba, ballantana ta yi ra'ayin zuwa. Haka Hajiya Baba ba ta yi masa maganar ba, don har yanzu fushi take da shi. Ko gaisuwarsa sai ta cika tamula take amsawa. Har sai da suka shafe tsawon wata suna karatun babu wanda ya yi maganar ta. Da asuba suna tafe da Abi sun dawo daga masallaci, Abi ya kalle shi ya ce, malamin su Janna ya yi mini ƙorafin sam ba ta mai da hankali don bai taɓa ba ta hadda ta kawo mishi ba. Sannan ba na tunanin yarinyar nan za ta iya karanta ko izifi 5. Wallahi rayuwarta akwai gyara. Tsananin mamaki ya kama shi jin abin da yake cewa. Ka ce ƙasurgumar jahila ce. Haba, dama ai biri ya yi kama da mutum, shi ya sa take behaving without moral. Wallahi duk wanda aka aura wa yarinyar nan an cuce shi. Dariya ya yi jin abin da ya ce, sam ba na ganin laifin yarinyar sai ta uwarta. Haba, don kawai kin je ƙasar wasu sai ki manta addininki da al'adarki? Ya ƙarashe maganar cikin damuwa. Jihadi za ka yi Ajmal, domin ita ɗin ‘yar uwarka ce, kuma Halima ta gane kuskurenta. Ka ga ko dukan da ka yi mata ba ta ce komai ba. Don haka ka dubi zumunci ka ringa koya mata karatu kamar yadda kake wa su Nalin. Gajeren tsaki ya yi, damuwa ta Hajiya Baba, kai ma ka san halinta. Bambanci take nunawa tsakaninmu. Har yau da ƙyar take amsa gaisuwata don kawai na yi hukuncin da ya kamata. Ba na son na shiga lamarinta ta ɓata mini rai, kuma ba ƙyale ta zan yi ba. A lallai Ajmal wuyanka ya isa yanka. Uwar tawa kake gaya ma haka? Haba Abi, kai ma ka san ina matuƙar haƙuri da 'yar tsohuwar nan. Gabaki ɗaya ta addabi rayuwata. Haƙuri za mu yi da fatan gamawa da ita lafiya. Ka gode ma Allah, in ka yi aure sai ka zo sannan za ta gan ka. Shi kenan, zan yi ƙoƙarin hakan, bari na shiga na yi karatu kafin su zo. Af, na manta, ka ga an sanya fa ranar wata 7, sai ka yi ƙoƙari ka gama gininka duk da na ga an kusa. Ginin ne na ga ka ɗiba da yawa, ko kana da tsarin mata biyu ne? Ya tambaye sa cikin sigar zolaya. Allah ya kyauta. Ɗayar ma da za a iya raba ta gida biyu ina so, domin rigimar mata sai su. Ko ita Mishrat wani lokacin sai a hankali. Kuma ni Abi ai gado zan yi, mata ɗaya ma ta ishe ni. To lallai ai dama kyan ɗa ya gaji ubansa. Matuƙar mutum ba zai iya adalci ba gara ya yi ɗayan. Haka ne, Allah ya sa mu dace. Ya ƙarashe maganar yana dariya da sosa kai tare da yin hanyar ɓangaren shi. Bayan ya biya wa Nalin karatunta ya kalle ta lokacin da take ƙoƙarin miƙewa ta tafi. Je ki kira Janna ta fara karatu. Jim ta yi kamar ba ta so aiken ba, sai kuma ta ije Alƙur'anin ta tafi sashen Hajiya Baba. Sallama ta yi tare da ƙwanƙwasa ƙofar. Uban mene ne za a dame ni da sassafe? Hajiya ta tambaye ta ko gama wartsakewa ban yi ba. Allah ya baki haƙuri, ina kwana? Da ban kwana ba za ki gan ni kinababbiya? Cikin kufula ta kalle ta, dama kamar ta san hakan zai faru shi ya sa ba ta so aiken ba. Ni fa ba na son faɗa. Ya Ajmal ya ce Janna ta zo ta fara karatu. Lallai yarinyar nan kin raina ni. Ki kalli tsabar idanuna ki ce mini mafaɗaciya? Ko da yake ba laifinki ba ne. Na san maganin abun. Magana ta maƙale tunawa da ƙarshen abin da ta faɗa. Kika ce Ajmal ya ce a kira wa? Cikin rashin shakku ta furta bayan ta gyara tsayuwarta. Janna? Oh, dukan da ya mata bai ishe shi ba sai ya tsiri koya mata karatu don ya kashe ta saboda shi da uwarsa ba su da asara ko? To ki je ki ce babu buƙatar hakan, ai ya san ni ɗin ba jahila ba ce, zan koya mata. Wuce ki bani guri shashasha kawai. Juyawa ta yi tana hararta, ɗan banza mara ta ido kawai. Ta ce tare da maida ƙofar ta rufe amma ba ta sanya ki ba. Ya Ajmal, Hajiya ta ce ba za ta zo ba. Miƙewa ta yi yana faɗin okay. Ya sashin nata. Murɗe ƙofar ya shiga daidai lokacin da ta fito tana bambami. Ke Hafsatu, wallahi ki fita idanuna, kin ji na gaya miki. Dawowa kika yi kenan? Turus ta yi ganin wanda yake ƙoƙarin shigewa ɗakin Janna. Wata uwar harara ta zabga mishi. Ya Ajmal ya ce Janna ta zo ta fara karatu. Maza zo ka fita. Tun muna shaida juna kafin mu yi uwar watsi da kai. Ba gurinki na zo ba, kuma umarnin Abi nake bi, don haka babu ruwanki da ni. Ya ƙarashe maganar yana nufar ɗakinta. Ba.
Cikin tsananin tsoro ta miƙe daga baccin da take yi tare da zabga uban ihu, domin ita a tunaninta ɓarayi ne suka zo. Jin muryar Hajiya Baba tana bambami ya sa hankalinta ya kwanta. Na shiga uku. Ashe gari ya waye ban yi sallah ba. Da sauri ta ƙarasa ƙofar ta buɗe, daga ita sai figigiyar rigar bacci. Miƙa ta tana faɗin, ni wallahi kin takura wa rayuwata kuma. Ga shi na buɗe, bari na yi sallah. Maganar ta maƙale mata ganin mutum tsaye gefen Hajiya yana kallon ta da take ta tsiya. Ganin haka sai ta tsaya cikin tsoro tana zare ido. Sai kuma ta janyo hijabinta ta sanya daidai lokacin da ta kalle ta. Tare da zabga salati tana tafa hannu. O ni jikar mai gishiri, dama baki sallah ba duk tashin da na rinƙa miki? Kuma haka kike kwana tsirara, so kike aljanu su shiga jikinki? Haba Hajiya, ta ya za ki ce tsirara, ba ki ga rigar bacci a jikina ba? Ta ce cikin ɓacin rai tana tura baki. Dalla gafara can, ina marabar dambe da faɗa. Wannan yadin ƙyallen tatar kike kira kaya? Maza ki canza kaya ki fito, daga yau karatu za ki fara da asuba. Kuma minti 10 na baki. Ya ƙarashe maganar zai juya ba tare da ya damu da abin da Hajiya Baba take faɗi ba. Ɗago idanunta ta yi ta watsa mishi, karatu kuma da asuba? Bayan na Islamiyya? Ni fa wallahi ke shaye-shaye kike? Ya tambaya cikin tsananin mamakin ganin yadda idanunta suka yi ja. Inna lillahi, shaye-shaye kuma? Allah babu abin da nake sha. Ta ƙarashe maganar cikin muryar kuka. A'a Jannatu, biri ya yi kama da mutum. Kalli idanunki kamar an zuba jar bula. Ki faɗi gaskiya tun kafin na sa ya canza miki kamanni, don ba zan zauna da 'yar nanaye a gida ba. Haushin maganar da ta faɗi ya sa ta saki kukan da take ƙoƙarin mayarwa. Na gaya miki ba na shan komi. Energy drinks ne Fearless, don na rinƙa kallo da daddare saboda bacci baya bari na kallo. Kuma ko Adil za a tambaya don shi yake siyo mini. Wani irin kallo kike yi da har sai kin sha Fearless, ke da kike shirin exam? And do you know it is side effect? Sannan a cikin wannan shekarun naki kina shan waɗannan abubuwan? Me kenan take sha? Ko dai kayan maye ne? Oh su Janna an yi kyan ɗan maciji. A'a, ba kayan shaye-shaye ba ne, sai dai wani abu take sha don ya hana ta bacci, kuma yana da matuƙar illa a jiki. Maza ki ɗauko wayarki na ga irin kallon da kike yi. Ya daka mata tsawa yana faɗin haka. A nan dai kare ta kawai kake yi, amma ka fito fili ka gaya mini tana Kodumo. Kuma kallon da take yi na wasu mutane ne da suke faɗin kucau-kucau. Na rantse ko ita ban jin ta san me suke faɗi. Ta yi ta sheƙa dariya tsakar dare ta hana ni sukuni, don ko hira ba ta yi da ni sai dai ta bar ni kamar mayya. Ta ƙarashe maganar tana addu'ar Allah ya sa ya ƙwace wayar. Juyawa ta yi ta shiga ɗauko wayar tana zabga mata harara, sai ta ɗauko wayar ta miƙa masa tana zumbura baki. Korean films ne kuma ina fahimta don akwai subtitle da. Za ki rufe min baki ko kuwa? Ya daka mata tsawa yana faɗin hakan, bai karɓi wayar ba ya juya ya fita yana faɗin, ki tabbatar kin goge duk wani films da ke wayarki. Maza ki zo. Tab, sannu ubana aikin banza kawai. To in goge? Ai wallahi sai na ɗauko. Ba kuɗi ba, ba kuɗi ke aiki ba? Wayyo Allah, har na ji tsoro kar ya ga chat ɗina da boot. Yau da na shiga uku. Galla mata harara Hajiya Baba ta yi wacce take tsaye kamar tana son karanta abin da take faɗi a ranta. To ‘yar ziga, to babu abin da ya yi mini. Na lura gabaki ɗaya kin daina sona. Ta ce cikin ɓacin rai ta shige ɗakinta. A kan me zan so wacce ba ta san ciwon kanta ba? Ko ji da ke da nake albarkacin son da nake wa mahaifiyarki ne ya jawo haka. Don gani nake kamar ita ce a gabana. Ba ta ce mata komai ba ta ruga bayi tuna minutes ɗin da ya bata, wankan a guje ta yi sallar da in aka tsare ta ba za ta iya faɗin abin da ta karanta ba. Mu je na raka ki. Ba zan bari ya cutar mini da ke ba, amana aka bani. Sai ta ji daɗin jin abin da ta ce, don haka ba ta ce mata komai ba suka fice daga falon. Guri ta nema ta zauna riƙe da carbi tana ja. Ina ƙur'aninki? Kallon shi ta yi jin abin da ya ce, ba ni da shi, bari na ɗauko app ɗin a wayata. Ta ba shi amsa ciki-ciki. Tsananin mamaki ya kama shi ganin tana musulma amma babu ƙur'ani ko ɗaya a wayarta. Anty Janna, ga ƙur'ani na ki yi karatun da shi. Cewar Adil yana miƙa mata, karɓa ta yi tare da riƙewa ba tare da ta buɗe ba. Ke,
Wai ina wasa da ke ne, za ki buɗe inda kike ki karanta? Ya daka mata tsawa yana faɗin hakan. Ni gaskiya na daɗe rabon da na karanta Alƙur'ani. So kawai ka karanta mini. Ta ce cikin ƙunƙuni. Janna fa ƙasurgumar jahila ce, ba na jin tana karatun sallah daidai. Don duk lokacin da na takura mata sai ta yi ta motsa bakinta, wai ba ta iya karatu a bayyane ba. Please, ni fa gaskiya ki daina kirana da jahil. Rufe mini baki banza kawai, ƙarya na yi? Ai ni wallahi na ga sakarcin Halimatu da ta yi rainonki kamar na tinkiyoyi. Babu abin da kika sani sai fitsara da.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.